Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ci gaba da jan zarenta a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a yayin da ta yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool dukan wana kama a filin wasanta na Anfield. Real Madrid ta casa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasanta na Anfield da ci 5-2, duk da cewar ƙungiyar ta Liverpool ita ne ta fara zira ƙwallaye biyu. Kafin ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Vinicius Junior warware wannan ƙwallaye, Karim Benzema ya zira ƙwallaye biyu da kuma ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da zira ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci ta doke ƙungiyar ta Liverpool da ci 5-2. Duk da cewar Liverpool a farkon wannan wasa dai tare da magoya bayan ta duk sun shiga wannan wasa sun nuna ƙwarewa da jajircewa tare da nuna wato goyon bayan juna. Amma sai dai ƙungiyar ta Real Madrid nagartan 'yan wasanta tare da gogewansa a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ya ƙara fitowa ƙarar a fili, inda ƙungiyar ta Real Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Real Madrid dai a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai komai take fafata.